Sai matsala ta babban dare. Almuhim, babban dare aslan ma da akwai saɓani mai babban dare. Wasu suka ce maulidi ko wasu suka ce daren sallah. Wanne ne babban dare awwalan? Me babban dare? Yanzu in ka tambayi musulmi dai a babban dare dai, ko kuma ka tambayi wanda ya karanci hadisi wani dare ya yi fadala, wani dare ya yi daraja, ta zai maka Lailatul Qadr. Shi kuma fadalar shi da darajar shi tana cikin ibada, ba a cikin wajen saɓon Allah ba. Kenan kaga wannan gurin zai nuna maka cewa bambanci tsakanin ɗan duma da kabewa, ko ɗan duma ta ci gare shi, kabewa kuma har zaki zaki ma take. To dan haka shi babban dare a sunna ta manzon Allah daren Lailatul Qadr ne. Daren Lailatul Qadr ba a haddade mishi ba iyaka, yana cikin autar na goma ta ƙarshe, wuturi na goma ta ƙarshe, 21 da 3 da 5 da 7 da 9 a cikin autar, ko kuma ma malamai suka ce a duka dai goma ta ƙarshe. Kenan kaga bai da iyaka, baranta a ce ko kayi laifi ko makamanta haka. Bal ma akasin haka, yanda idan mai a ibada yayi ibada a wannan daren, in na Lailatul Qadr ake nufi, to yanda idan mai ibada yayi ibada zai samu lada na shekara 83 hada wasu watanni, to kai ma wala Allah ya zamto in kai aikin zunubi ya zamto zunubin shekara 80 hada uku da wani abu. Allah ke in muka tabbaka mafhumul mukhalafa na Lailatul Qadr khairun min alf shahr, yin ibada a cikin ta yayi alkhairi sama da ibada a wata 1000 wanda ba Lailatul Qadr ba. To ma in muka ɗauki mafhumul mukhalafa, to aiki mummuna ma yana ɗaukan wannan hukunci. To Allah kiyaye. Dan haka babban zunubi, duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya darashta lokaci aka ƙara samun lada, to kai kuma in kai aikin zunubi a cikin shi, to zunubin ya yi kuwa. Yin aiki a masallacin harami a Makka yana da lada mai girma, to in kai mummuna a Makka, to ya yi mummunan da kai a wajen Makka. Wannan in ana nufin Lailatul Qadr. To in kuma ana nufin babban dare, daren sallah ko kuma daren maulidi da makamanta haka, bai da asali. Kenan dai maganar da ake cewa wani babban dare ba lada ba zunubi in kayi laihi, to wallahi babu ita. Wannan wahayi ne na shaidan, babu shi a musulunci. Da ku kai ɗan adam ka yi ƙoƙarin kiyaye kanka kaka.